Sannan ku abokan aiki, Baby Nice ke tare da ku, za mu dora daga inda muka tsaya. To fa ga matar kikiririri amma ta cikin gida kamar da ta gaya mana.
Ai kuwa dai ko kukan zakara ba zai iya ba.
A ke dai a ra'ayinki da kin ga masu sauraro su za su tabbatar da haka, ni ma bana iya cewa komai saboda ni kaina kin sa ni a loko.
Sauraron namu ne.
Eh, to mu ne miki barka da zuwa a karo na uku.
To na gode, assalamu alaikum.
A shirin da ya gabata mun tsaya kin ce idan yana so ya can miki, sai idan ya kada ke, ya hau kan ruwan cikinki, ya riƙe hannunki ta marinki. To idan kika samu kika saɓule, a nan ne kike samu.
Gane kuskuren shi.
To ya kike yi? Mu ɗora.
To ai cizon da nake kama, kin ga dai na farko cizon da ya min a duniya na caza.
Eh, to ai Na caza, eh.
To wannan yi min yani cizon soyayya ne.
Eh, to ya aka yi miki na aka yi Kika ce kun fara rigima.
Ko menene? Ai na gaya miki akan caza, ai ga farkon magana sai ya ce Yauwa, sai na ce to wallahi aka dai kisa caji.
Sai ku fara rigima?
Sai ce shi kuma wallahi sai ya sa wannan caji.
Dukan ku.
Ni dai da aka yi kokawa dai na gaji, na ga min wannan cizon a duniya.
A wani cikin kokawa ne aka kika bayan kin faɗi ne cije ki koya?
A cikin kokawa mun aka cije a duniya. Ni ina jin ko kafa ta na dora akan kujera, ni dai kawai dai kokawa, kin san ai kokawa ba ganewa za ka yi.
A tsakar ɗaki.
Kawai sai na ji an min cizo a duniya. Sai ta na shiga uku. Wallahi lokacin dariya, amma kin san kana bakin ciki kuma ba wai dariya ce kai tsaye. Irin ya bani dariya. Ko to ni sai na rabu da shi ya sa cajin.
Amma ba Sai ci arzikin cizo kenan kika tafi.
Yawwa, Sai na tafi ɗaki. Ni dai bayan ina jin washe garin ne na dinga dariya, har yanzu in na tuno cizo a duniya wallahi dariya nake, na ce to. To kin ga idan aka yaka in na tashin nan, to shine fa duk inda na samu na daduma na ciza.
Ke ma shi kina cizon amma ba a
A na cizo mana, to namiji ma ya cizo ballanta dai.
A ina kike cizon sa shi in zaki?
Ni duk inda na samu.
Ke ma da wataƙila kin samu duniya zaki ciza.
Sannan kuma idan na samu ko irin na ɗago ɗin nan, to na samu hannuna zan rarrankwashe mai kai. A dai yi kata-kata. To sai to akwai lokacin da muka irin hakan da daddare. Nan ma shine ba shi da gaskiya, amma wannan ban sani ba, wannan ma kirci aka haɗo mana a waje. Aka famfo shi sai izo sai ce wallahi ba za a yi bacci ba.
To.
An ce ba a yi bacci.
Kallo za ku?
Faɗa za a yi dai ko ina jin nufinsa.
Kaddara ko ganganci.
Nai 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 ya bani mi baccin nan ya ƙi. Sai ku aka fara kokawa, aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa.
To ku ba filin dambe wannan.
Ranan nan wan wan aka yi.
To. Wani wani.
Ya bani wahala, ni ma na bashi.
Inna lillahi.
Sai daga ƙarshe To ai faɗa ba zai faɗa ku ba tunda na riga ai na gama faɗa tunda na ce.
Ya aka yi faɗan to? To ai gara ki gaya mana. A'a, ai, Misali, ai za mu so mu ji me ya haɗa faɗa. Ko kin ce dai an zugo shi.
Shine na Famfo shi aka yi zo.
To daga nan sai me ko fara kawai sai dan ba kawai daga Yawwa to.
Sai izo. A'a, zagi kala kala na yi mai menene, kawai shi yana da mita ne, shi yanzu yana da wani irin hali.
To.
Yanzu kamar misali in muka yi faɗa haka, ko da ƙara ta ya kai ni, sai muka sulhunta misali. Aka yi abu ya wuce dai, to fa ba zai wuce ba.
Mita kenan.
Yawwa, in ya je za a yi sulhun nan sai ya ɗauko, maimakon ya faɗi sabon abin nan da aka yi, to shi abubuwan duk da aka yi a baya, wani ma an yi sulhun a kansa, to sai ya kuma dawo da shi, kin gane?
Na gane.
To har dai rai na sai ba su aka fara wannan kokawa, eh.
A daren. Kuma kuna daɗewa kuna kokawa?
Shikenan. Yi mana, sai yanda muka juya.
Wa yake fara haƙura?
Wallahi ni dai ba na ce ba, ni dai kawai na san mun yi kokawa sosai.
Amma a cikin kokon nan ba wanda ya taɓa targaɗe ko?
Na samu Na samu kanshi na rarrankwashe, shi kuma duk yayi ya kushe min fuska ya duk dai abuwa ya daddake ni a to a Ina zaki gani, ai kin ga tabo, sannan kuma akwai ai boyayyen tabo, kin ga.
Eh. Ai ni ban ga ya kushin ba. Ko gogewa ya taɓa. Eh, wanne ne Na cikin jiki
Yayi min a to yawwa sai
kenan? A mu sai mu je mu duba dan mu tabbatar. Muna da malaman.
To ai ko misali ai ko a fuskan ne ko a ina ne ma zai iya gogewa, akwai kuma taban da ba zai iya gogewa ba.
Kina da shi irin nasa?
A gaskiya ba ni da shi.
Har cizon wannan ɗin?
Cizo ya mun, kin ga a nan wannan ɗin hannuna. Ya mun a kafaɗa na, a'a.
Akwai tabo mu gani? Duk ba taban ya.
Gaskiya ai to cizo ko fashewa ya ai ba kowane cizo ne zai tabo ba nan tana gaskiya bai fasa min jiki ba.
Haka.
Yawwa, to da muka yi wannan faɗan in gaya miki, sai na kwana da shirin wallahi sai na je na gaya wa abban da sassafe.
Eh, babansa?
Eh, na ce ya min duka dai irin da yanzu in kai ƙara, saboda ni ban ma taɓa kai ƙara ba saboda ni wallahi.
Kin da ku kenan. Amma a daren kin da ku ne sosai?
Eh mana, an dagu. Sai to wallahi a daren muka shirya da faɗan namu da shirya mu, ina jin bimi awa ɗaya ba.
Me ya shirya ku amma?
Gaskiya ba zan iya ce miki ga abin da ya shirya mu ba. To sai irin sai muke ta kuka.
Ke da shi?
Ni da shi.
Kukan soyayya.
Yana nuna min shi ga abin da na mishi, ni ma ina nuna masa. To sai ya bani haƙuri. Ni ma na bashi haƙuri, shikenan kuma wallahi nan da nan sai muka yi bacci, amma fa da har wajen 3. Shikenan sai muka yi bacci. To shine kin ga bazan je gidan sun faɗa ba, kuma na san ko da ba haka ba la zai yi wahala in washe garin ta in je in faɗa, saboda lokacin ina jin zafin abin ne. To kin ji abubuwa dai kala kala. Sai wata tambaya.
To, kin mana bayanin cewa akwai zancen tsarin iyali da kika yi magana
Ai wannan magana ce ta musamman.
To a
Wai a dai sharhin maganganun da ya yi.
A ai so muke wannan ɗin. Kin gane? Mu ji daga nan.
To yau ma dai masu sauraro ko daga iya nan ai sun gane.
Na.
Sun gane yadda aka dosa, ko ba haka ba?
Muna ganewa.
Ko da ma mun bar shi akan haka. Yau sai wata magana ɗaya da ba zan manta da ita ba.
To.
Wai ya ce ina kawo mai bukatu, ni ban san ma wata buƙata a gidan shi ba wallahi. Saboda ma abin da ma ba za a yi maka mai zai sa ka je ka ce a maka. Sannan na biyu ya ce wai ina ɗiban su indomi, su kwai, su abin nan ina ba ɗana. Wallahi ban taɓa yi ba, saboda ni ma ban samu ba, ballantana in bashi.
Kuma shi aikin gaɗan nan naki an yi rigima a kansa.
To ai rigima dole a yi rigima a kan ɗan nan, saboda makirai da makirci sun shigo ciki, masu baƙin ido.
Hada masu baƙin ido.
La masu baƙin ido. Ta. Kin ga ya ce ina ɗiba, wallahi ni bana. To ni ma bai, shi ma bai ci ba, balantana ni ma ya wadata na shi. Akwai lokaci ni tun kin san daga inda ne mai uzuri na mammakon shi. Akwai lokacin ina jin tuwo na yi da daddare, to yana son ɗumaman tuwo. To sai a matsayin ni, saboda wani lokacin ya kwammace ifta bai karya ba, akan dai ya bada kuɗi a yi wani abu. Sai kawai ya siyo min ɗan biredi na 50 da ɗan siga na da ɗan Lipton, in ya ga dama ya haɗu min da madara, in bai ga dama ba ya ce shi ma bai sha madarar ba. To ranar tuwo ne, sai na ce mai ni ina jin, sai ya nuna yana son tuwon. Sai na ce masa to ya cinye, ni ya bani 70 ko wani abu ne sai in siya. Kin san Allah mai fitarwa, kin san sai ta kai 70 na ƙoshi. Kin gane ma'anata? Akan ni ya ban 70.
Ya ci tuwo.
Yawwa, shi ya ci tuwo, ni kuma in yi wani, sai in siyi wani abu na 70 ɗin nan. Sai ta wai kai 70 na ƙoshi ki cinye. Sai na ji tausayin shi wallahi, sai na ce to ya zo mu ci tuwon. Sai ya ƙiƙe meme ya ce wallahi in cinye shi dai, ai in muka ci ba zai ishe mu ba. Shikenan na cinye tuwo na ya fita. To tun daga nan sai kuma akwai wani abu da kuma shi wannan sirri ne, bai kamata a ce na tona masa asiri na faɗa ba. To abu biyun nan su suka gane da ni ba sona ne bai ba, amma yana sona sosai, yana sona, in na ce ma yana sona fiye da yanda yake son kanshi. To wataƙil ban yi ƙarya ba a hasashe na.
Wanne ne shi wancan abun? Ba kya ganin darasi?
Kawai abin ni da na sani shi ya fi son kuɗin sa ne a kaina, amma dan sona ni duk da dai ina in mamakin wani irin so yake min sai in rasa. Dan Allah malaman soyayya ku gaya min wannan wani irin so ne, mutum ya je ya ɓata ka, ya ɓata ka, ya ɓata ka kuma ya ce yana son ka. Ai ni san ga wannan ba soyayya ba
To wani abu ne kika ce mana?
Wannan aikin ga ba tsakani na ne da shi ba ya nuna son kuɗin, gaskiya ba zan faɗi wannan ba.
Tsakani da waye?
A ai in na faɗa kuma in na ce miki tsakani da wannan ko wancan, aikin ga kamar na faɗa.
To yanzu misali, ai zuwa
Kawai dai na kawo muku misalin.
Dakata, na gane.
Naira 70.
Na gane misali, ai abin da yasa ake zuwa wannan fili ai baje koli saboda a gane shin kazan da ka faɗa ko kuma kaza ya yake, a sa shi a mizani a auna.
Gaskiya wannan na gaya miki wani sirri ne nashi da gaskiya ba zan iya faɗa ba, saboda ni ina ma jin tausayin shi, ni bai kamata a ce Yawwa, eh, gaskiya ba zan iya tona mishi wannan sirrin nashi Yawwa, to kin ga abu biyu nan da na 70 da wannan wanda ba zan faɗa muku shi ba, wallahi shi ya dawo da ni daga rakiyar sansan.
Akan abin. To shi kenan, ba za mu damu mu ce lalle sai mun ji ba mu je
To shi kan kansa irin masu kuɗin nan ne da kan kansu ma ba lallai su iya bayarwa ba, na tana kuma kai na kusa da su. To sai
Sai cizo, kin ce so uku ya miki a
A'a, to cizo ai duk a cikin faɗa ne kawai, in an zo faɗa ya ciza min lokacin da ya min cizon hannu sai ya ce wai in ji irin yanda yake ji.
In kin masa. Ke kika fara
Yau wannan ma dai ya ɗan bani dariya. Sai da fa aka gama faɗa sai ya zo kawai kama ni da kamar wani kare.
Sai a
Ya wani cije ni. A fusata wai in ji yanda ake ji, ya ce ikon Allah, kuma wallahi na ji zafi, na ce to
Nufi na wa fara cizon? Ke ke fara cizo ko shi ne?
Ai ni cizo kin ga ina yin cizo dama. Shi kuma cizon sa na riƙe yayi min cizo guda uku. Kin ga ɗaya a dunduniya, ɗaya a nan ɗin hannuna, ɗaya aka faɗa ta wayo. Wannan shine ma har ya samu wani irin ciwon wuya da ya yi min cizon nan na kafaɗa, ko waiwayawa ne sai na ji zafi. Haka faɗa ta dai sai ta irin yi ciwo, ko waiwayawa ne kamar dai irin wuyan ka yana ciwo.
Saboda lokacin ma a gida na yi jinya, nan ma ya kore ni. Yawwa, lokacin kuma da yake cewa wai babanmu ya kore shi. Kin ga yadda ya faɗi maganan nan, ba haka aka yi ba.
To ya aka yi?
Kin ga da azumi ne, kin ga ya buga wa wancan waya yau ya ce kaza. Ya buga wa har lafiya yake buga waya. Ya faɗa wa 'yan uwana, eh, ya ce wai kaza kaza. Shi dai kawai i kai ƙarata. Dan akwai wata ƙarya da imin ta ban mamaki, ta ban haushi, na yi kuka a kanta, na yi tunanin meye amfanin wannan ƙarya, menene ranar ta, meye alfanunta. Kin ga yana ce muku wai ina fita, wallahi ni bana fita. Tunda ina to zani. Sau ɗaya na san na fita, kuma shi ma yi ne da shi na ce zan je kitso yake. Muka je gidansu, nan ma ya ce ai bana ji wane ne babarsa, sai abin da ya fito bakinta. Kitso ke yarinyar mace ce, ki tsefa kanki ki fakin, ai ba dole ne kitso ba.
In ji babarsa.
Eh, kawai da irin abubuwa na san rai. Kuma kafin a kore shi daga gidanmu, wallahi tallahi a gidansa aka fara korata. Kuma ni ba ƙarar kai ba, saboda kawai mun je ya zo da rigima, kafin maimakon ta sulhunta mu, sai cewa ta yi wai in tashi in tafi wata unguwa, kakarsa ce a can. Kakarsa ce, ni kuma ƙanwar babana ce.
Tunda
Saboda yawa kin ga ita kuma babarta kenan. Saboda ashe ma'anarta da ta tura ni can a ci mun mutunci. Saboda ta san ashe kakar ta ba awo, wai kakar ta ba hukuncin gaskiya za ta yi ba. Sai ta ce wai sai dai in tafi can. Wallahi tana ba ta da kuɗi, ba ta da kuɗi, haka ta ban kaɗa ban kaɗi, ta ɗauko 1,000, ta yi canjin ta bani 200, ta ce wai wallahi ba zan koma gidan nan ba yau, ba wanda zai kwana a gidan nan. Sai dai in tafi can.
Can.
Yi, ko kuma in tafi gidanmu, haka ta ce mu. Ni kuma sai na ce mata bani da kuɗin mota, sai ta ɗauko 200 ta bani. Da na fito, ni kuma dama duk abin da za su yi mun ina tayi. Akwai mukullin da na ɗauka na ɓoye saboda irin wannan, saboda wani lokacin zai rufe gida, ko kuma in ya ce sai dai na fita, to kawai sai na ɗau mukulli. Na ɗauka na Yawwa, eh, saboda na san akwai, saboda ni akwai, yawwa, bayan fita da nace miki na taɓa yin wata fita, nan ma sim ɗina aka rufe min.
Kika adana wani.
Nai nai nai, namiji ba shi zai tsaya maka ba. Yaƙi. Ni ko ne ficewa ta naje aka gyara min sim ɗina. Ni a lokacin na fita da ƙwarin gwiwa, ko i ganni ko kar i ganni, ni dai sai na je an gyara min sim ɗina, saboda ni waya ta ita ce abin da yake ɗauke min abin nan, saboda shi baya faranta min. Sai ta ce in tafi gida, ko in tafi gida ko kuma in tafi wannan gida.
Kin yi magana cewa waye ki da kika je wannan fitar.
Eh, wannan ma bai ganni ba ai. Kwata kwata tunda bai ganni ba kuma shikenan.
Bai ma sani ba.
Eh, ni kuma amma na fita, dan wallahi bai taba sanin wannan magana ba, amma kin ga yau ga ta na faɗe ta, saboda ka fito ka faɗi gaskiya yana da amfani, ko ba haka ba.
Sai yanzu da kika
Sai ta ce in tafi mu dawo wancan zancen. To da na fito sai na hanyar gidan nawa. Sai ta aiko min yarinya. To idan ba zan tafi ba, tunda aikin ga suna takaman mukulli yana gurin su, ai na tabbata shi ba wallahi sai ta bashi mukullin, mukulli ta karɓe. Ta ce ba wanda zai je kwana a gidan, sai dai ni in tafi gidanmu ko kuma in tafi wannan gidan kaka tashi, ko kuma shi kuma sai dai in tafi wani gurin in kwana, haka ta ce. Ni kuma na tabbata a ɗaki na zai kwana, ni kuma na gaggado na komai nawa, sai a ce shi ne zai tafi ya je ya kwanta ni. Sai kawai na kama titi na, tunda ni dama ina da mukulli. Da sai aka leƙo mata, ta sa aka leƙo, sai ta ce, sai aka ce mata na yi hanyar gida. Sai ta aiko min to in ba zan tafi ba in ba ta 200n ta. Sai na ce a je a ce mata zan tafi, ta yi haƙuri, maƙota zan je in karɓi abu. Ni kuma ba maƙota zan je, ni kuma 200 na cinye ta. Na yi tafiya ta, na ce gaba ta kai ni, ni 200 ba na ce a bani ba. Na ɗauki 200 ta na yi tafiya ta. Wallahi ban je gidan ba sai gashi can a bayana ya taho. Kin ga da ni za su mai mahaukaciya, ni a kaɗa ni a je a ci min mutunci, ko kuma in tafi gida iyaye na ransu ya ɓaci. Kin ga su ba abin da idame su. Shi kuma ɗa sai je yi kwanciyarsa, komai kuma nawa. Ni kwa ne tafiya ta gida. Sai gashi, to ina zuwa dama ni da alwala ta kawai sai na fara sallah, sai irin ga bugu. Wallahi kafin in je da sallah nan buɗe mai ƙofa, har yayi waya. To gani nan na shiga gida na ki buɗe mai ƙofa, shi da abin da aka yi. Cikin sa na gaya miki ba shi da murfi. Komai sai ya faɗa.
Naki fa akwai marfi?
A wallahi ciki na da murfi, ni kuma ina cigiya masu sauraro, dan Allah dan Annabi in kun san inda ake samun murfin ciki a samo masa ya saka ya, ko dan saboda wannan matar tasa da ya aura ko sa zama Wallahi.
A wannan dai Aka yi mana. Wannan dai dan watsi ya aka dan watsi mana kayan.
Wallahi ba watsiya bace ba, saboda aikin ga Wannan tambaya mabuɗin ilimi. To Allah a ce namiji sai ka ce abin nan professor, amma nan zantattakan da bai kamata ba.
Ke kuma fa?
Na ilimi ne ba.
Ke kuma burobe.
A'a ni.
Daraktan magana ke.
Gaya miki to shine fa ayi wannan ayi wannan abubuwa kin ji sun kore ni na ɗaya ko to akwai lokacin.
Eh to da ya dawo ya aka je aka faɗa me tace tunda ta ce ki tafi.
A'a ai kin ga ba za a dawo ni abin amsa ba. Ai kin ga na ce mata a ce ta yi haƙuri. Zan tafi abuna zan karɓo a maƙota. Kafin ɗan aiki ma ya dawo an yi ne nisa ba za ma ta aiko ba kin ga to me za ta ce kuma tunda na ce zan tafi.
Ba ya mata waya ba?
Ai na gaya miki bayan na tafi ai gidanmu da nasu da ƴar tazara. Bayan na je na shiga na buɗe ina sallah yau shi kuma sai zo yake bubbuga to wannan shirin da iji sai irin ga waya ai na ki buɗe ƙofa.
Kina sallah.
Ai na ki buɗe ƙofa ba ita kuma ƙanwata ce.
Waye waya? Ita yi waya
Gaya miki ai wallahi ko shikenan ga miki nayi wannan tafiya to shi komai akai sai ya faɗa komai akai sai ya faɗa da haka ya kunce min zani na tas sai kuma mun zo gida ladabi da biyayya ya ce zai ɗaura min zani kuma in ce ban san zance ba saboda ni ya riga ya gama zuban min da mutunci na. Da ma abin da akai zai faɗa ya faɗi nasa ya faɗi nawa to a ɗan kalle ni da dama.
Yanzu
amma yanda ya zo kaddara ko ganganci ya zo ya kallama kansa ya nuna shi na gari ne. Kin ga kowa ya ji wannan labari zai ce kai wannan mata kaza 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 kaza.
Yanzu misali kin yi magana wancan batun tsarin iyali ya aka yi na tambaye ki ai na ce kuna da ɗaya ce
Yawwa kin ga yawwa sai ya ce miki to tsarin iyali ka dakala kenan.
To To
Kin ga tsarin iyali kin ga yana son haihuwa ne gaskiya ba ba laifi yana son haihuwa.
Shi ɗin.
Ni ma kuma ina so.
Ƴaƴansa ne.
To amma kuma ai shi abu na Allah ne ko kuma babu.
Shi waccan mata
Ai kin ga wancan ba sun rabu. Yawwa ma wani abu nake so in ce miki.
To
Akan wata matar masu saurare idan ba ku manta ba. Kika ce masa yace ta je gida ta yi wata 3. Kika ce masa auren kuma wata nawa aka yi rasu yace shi ma wata 3. To kenan ba su zauna zaman auren ba ko yaya?
Wannan tambaya ce kika yi goje kenan.
Goje eh ko kuma masu sauraro dai su gane to me yake nufi ba a zauna auren ba aka yi wannan abubuwan? To ai shi mai ƙarya ko yaya yayi magana in ka tsaya ka bi ta tsaf sai ka gano wani abu a ciki. Ya ce wata 3, ya ce kuma zamanta a gida wata 3 kuma ni ba a gabana a gaba amma zai yi wahala a ce wannan auren a wannan tafiyar da ta gida wallahi ba shi ya ce ta tafi ba saboda shi ɗabi'a ta ce daga kin mai laifi sai kin tafi gida. Kuma kin ga in ya ce in tafi gidan nan na ce ba zan tafi ba wani lokacin akwai lokacin da ya ce kin ga lokacin da ya ce babanmu yau ɗazu ma ni abubuwan ma duk sun da malmale.
To
Ya ce ɗazu kin ga babanmu ya kore shi ɗazu na ɗauko magana ko na ce shi kuma magana komai sai ya kai ƙara.
Kin ɗauko kika ɗauke.
Kin san idan yau da gobe za ka kai ƙara ka kai can wallahi tun da muka yi aure bai taɓa kiran iyayena a waya ya musu gaisuwa ta mutunci yau ya ce wai yau ya kira su ya gaishe su ko ije ba.
Bai taɓa ba. Ko sallah ko wani abu.
Wallahi bai taɓa ba bai taɓa ba shi dai kawai kiran wayarsa ƙorafi. Wallahi mamanmu har cewa take ita wallahi fargaba take ma ta ji an kira ta a waya. Ita wallahi ko abinci ta sa a gaba za ta ji an kira ta a waya wallahi ya fita daga ranta saboda me musamman kuma in ta ji an ce shi ne. Magana da ɓacin ran daban yau na gobe daban. An sha ruwa bai wa Allah. Shi ba gaishe su ike ba daga shan ruwa ya tafi ya kai ƙara ta.
To
Babanmu abin da ice cewa ya shi wannan kan ƙarar tashi ya gaji aure a hannunsa yake kin ga ya faɗa haka ko aure a hannunsa yake ko ba a hannunsa yake To yace shi ba zai yiwu daga shan ruwansa yau ya kawo ƙara can Ko waya ne ya ai mai waya can ai mai waya can ko ba haka ba kin ga ko wayan na da baban su ya ai ya kamata a ce baban su ya tsaya yayi wani abu ba wai ya kira babana yana cin yana neman halakinsa a kirawo shi a ce wai kaza kaza ba wai ya wai ta ce ta tafi ya ce ta tafi wai to ta tafi.
A hannunsa yake. Da azumi. To shi baban naku me yayi?
Shi cewa yayi kawai shi dai duk abin da ya ga zai yanke akan auren nan.
Zuwa gidan naku?
Waye?
Ya ce ya kore shi.
Shi eh gidanmu man ije. Shi kin ga da yake mama na tana da haƙuri sosai Allah sarki. Zai gaya mata to kafin ai saki ni maganganu na ma fa suna da yawa ta zama kamar ma ba za saboda lokaci ba zai ishe mu ba.
A'a ki ta zubo mana.
Kin ga? To babanmu abin da ya ce masa kenan da ikoma wajen 10:30. Kuma irin wannan magana zaka ga sai ka tafi da aboki. Da ikoma sai suka je min da wannan aboki.
Dama da makulli a hannunsa suka shigo. Tunda kin ga ba kwankwasa zai ba, kawai sai ya buɗe ya shigo. Ina kwance sai cewa yake, na ce na an tashi ki tafi gida.
Kaddara ko ganganci.
Sai ce in tafi gida. Eh, ki tafi gida. Na je babanki ya koro ni ya ci mun mutunci. Wallahi wallahi sai kin tafi gida.
Ya ce.
Shi ma ai haka ya ce, wallahi sai kin tafi gida. Sai na ce in tafi gida, ya ce min ina ce yanzu, ya ce min ina ce to kaga ni wallahi ba bala'i nake ji ba a lokacin. Sai na ce kai haƙuri sai gobe, kaga yanzu dare yayi. Sai ce wallahi wallahi yau ba zan kwana a gidan nan ba sai na tafi gida. Sai na ce ni kuma wallahi ba zan tafi gida da wannan daren ba, saboda duk abin da isa mini ba asarar ka bace ba. Sai ta yi shi zai iya zuwa ya ɗora ni har a daidaita sai ya ga tafiya ta. In kuma ta kama ma zai kai ni har ƙofar gida. Sai ce to ni dai wallahi ba zan tafi a daren ba, amma tafiya tabbas zan tafi sai gobe. Sai ta shi kuma wallahi ba zan tafi ba, sai suka fita shi da aboki.
Kaddara ko ganganci.
Ni kuma ban san me zai yi ba, ban san me zai ba, kawai sai na je na rufe gida. Kin ga shikenan dai ya banni ai in kwana ko ni ma'ana ta da rufe gida, shi ya je in ma gurin abokin nasa zai je su kwana. Kin ga dai an kwana lafiya ba tare da mun yi wani hargitsi ko tashin hankali ba. Wallahi da na rufe gidan nan sai ya hauro.
To.
Ni kuma da na ji taku akan soro, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An saba haura daji kenan. Kin san shine ko kuma kin
Na san shi ne, amma dai mutum har bala'insa ya isa ya hauro kwano ya duro gidansa, ai kin san ba za a yi mai daɗi ba.
Ta.
Kawai sai na tashi na yi maza, dama sakata ta ɗakin gadona ya lalace, sai na tafi ɗakin kujeru, sai na yi maza na je na sa sakata, na ɗauki wani rodi na saka.
Rodi.
Saboda in na rufe ƙofa yana turowa, sai ya turo ta ƙarfi da tsiya ya shigo ta ƙarƙashin ta irin gefe. Kin san in sakata ɗaya ce kuma ƙofa ba wata mai ƙwari ba, zai iya turowa ya shiga. Haka yake min har waccan ƙofar ta lalace. To a nan ne shine fa nayi waya, na ce ni fa gashi zai kashe ni, dan kawun sa ma ne waya, na ce ni gashi ban san abin da zai ba, tun da gashi nan har hauro gida zai. Ni ban ce ma zai kashe ni ba, sai na ce gashi nan ni dai kar ya je ya min wani mugun abin. Gashi nan yana hauro gida, kuma ya hauro na ji ya shiga kicin. Ban san me zai ɗauko ba, kanin baba sani ko wanta ne uhu musu. Na ce gashi nan zai hauro, ban san me zai min ba, a mishi magana.
Ta.
Shi kuma haka aka yi.
Ina ga masu sauraro a nan za mu dakata duba da yanayin lokaci. A tara shiri na gaba.